Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ‘yan uwa, abinda huduba ke tattaunawa a yau wannan rana ta 10 ga watan 5 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 25 ga watan 12 na shekara ta 2020 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shine neman mafaka ga Allah tabaraka wa ta'ala a lokacin aukuwar fitina. Musulmi ya nemi mafaka wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, domin babu inda zai iya makalewa ya tsira sai wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai jujjuya al'amura, wanda yake sanya ma bayansa mafita da sauƙi daga kowane kunci suka sami kansu, wanda ya faɗa a cikin littafinsa cewa idan Allah maɗaukin sarki ya shafe ka da wata cuta, to babu mai iya yaye maka wannan cutan sai shi kadai. Domin sa'an nan idan Allah ya nufe ka da wani alkhairi, to babu wanda yake iya mayar da wannan alkhairin ko hana wannan alkhairi ya sadu da kai. Allah yana sadar da shi ga wanda ya so daga cikin bayinsa, kuma Allah mai gafara ne kuma mai rahama. Muna shaidawa cewa shi kadai ne ya cancanci bauta. Sa'an nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah. Bayan haka ya ku musulmi, al'umman ƙasan nan suna fama da jarabawa da bala'o'a da nau'i na tsoro iri-iri a sanadiyar ayyuka na ta'addanci wanda ya yaɗu musamman a ɓangaren arewacin Najeriya. Mutane ana kame su, ana sace su a kowace rana, jama'a jama'a da ɗaiɗaikunsu. Sa'an nan ana kashe su jama'a jama'a da ɗaiɗaikunsu a wannan yanki musamman. Sa'an nan abin ya ƙaru kasancewa kamar yadda hukumomi ke bayani, sun ce corona karanta na biyu ta sake zagayewa. Allah maɗaukin sarki ya kora mana ita. To a cikin irin wannan yanayi wanda musulmi ke cikin damuwa da bala'o'a da jarabawa, ya zama wajibi a gare mu mu nemi mafaka, mu koma ga Allah tabaraka wa ta'ala, mu fake domin mu samu tsira, saboda shi ne mai hikima mai dabara, kuma shi ne mai ƙarfi wanda babu wanda yake iya fin ƙarfinsa domin ya tseratar da mu daga irin wannan musiba wanda muka samu kanmu a ciki. Domin babu wata mafaka, babu wata makoma ga bawa sai ga Allah tabaraka wa ta'ala, saboda shi ne ke da dabara, shi ne kuma ke da ƙarfi. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin falalan Allah maɗaukin sarki kan musulmai ga baki ɗaya da ya shiryar da mu akan wasu abubuwa waɗanda yake idan mun yi su za mu samu tsari daga aukuwar fitina. Sa'an nan idan fitinan ta auku muka yi waɗannan abubuwa, za mu samu mafita da izinin Allah tabaraka wa ta'ala ta hanyar waɗannan al'amura. To daga cikin abubuwan da ake neman tsarin Allah da kariya daga fitina kafin aukuwarta, akwai yawan roƙon Allah maɗaukin sarki ya tsare mu baki ɗaya daga kowane irin nau'i na fitina wanda take bayyane da kuma wanda take ɓoye. Sa'an nan da addu'a, yawaita addu'a na cewa Allah maɗaukin sarki ya tseratar da musulmi da mu baki ɗaya daga kowace irin fitina. Ya manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shiryar da al'ummarsa akan haka a cikin wani hadisi ingantacce da Imam Muslim ya ruwaito, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku roki Allah maɗaukin sarki tsari daga fitinoni wanda suka bayyana da kuma waɗanda suka ɓoyi. Al-Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi daga Abdullahi ibn Umar, Allah maɗaukin sarki ya yarda da su, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda aka buɗe masa ƙofan addu'a ya ɗaga hannu ya roki Allah maɗaukin sarki, to haƙiƙa kuma an buɗe masa ƙofofin rahama. In dai Allah maɗaukin sarki ya yarda ka buɗe baki ka ce Allah yi min kaza, Allah ka tsare ni da kaza, to ya riga ya buɗe maka ƙofofin rahama. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abu da aka roki Allah maɗaukin sarki da shi wanda ya fi soyuwa a gare shi fiye da bayi su roki Allah maɗaukin sarki lafiya, kwanciyar hankali da zama lafiya. Saboda haka mu roki Allah maɗaukin sarki, yana son a roƙe shi a samu lafiya Da kwanciyar hankali da zaman lafiya a ɗaiɗaikunmu da kuma ƙasarmu. Sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai ita addu'a tana yin amfani akan bala'in da ya sauko da kuma ma wanda bai sauko ba. Saboda haka idan bawa ya samu kansa a cikin musiba, ba ruɗewa zai ba, ya san cewa yana da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya roƙe shi. Sa'an nan ga wanda bai sauka ba kuma na bala'in, shi ma ya roƙi Allah maɗaukin sarki, sai Allah ya doɗe masa kafan faruwan wannan bala'i. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, to na hore ku da yawaita addu'a ya ku bayan Allah. Sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wannan addu'a, yana cewa ya Ubangiji Allah, ina roƙonka aikata ayyuka na alkhairi da kuma nisantar miyagun ayyuka. Ina roƙonka in zama mai son babun na talakawa, kuma Allah ina roƙonka kai mani gafara, kai mani rahama. Sa'an nan idan ka nufi bayanka da faruwar wata fitina, ya Ubangiji Allah, ka karɓi raina alhali ban zama daga cikin waɗanda suka fitinu ba. Wannan hadisi ingantacce ne kamar yadda al-Imam Albani ya ambata, kuma Tirmidhi ya rawaito shi. Ya ko bayan Allah, yana daga manya-manya ko kuma kolin abin da ake kamu da shi wajen neman fita daga kowace irin fitina idan ta auku, shine gudu da neman mafaka a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa yake cewa ku ya ku bayi, ku gudu ku nemi mafaka wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, lallai ni mai gargaɗi ne gare ku kuma bayyanannen gargaɗi. Al-Imam Sa'di a cikin tafsirin wannan aya yake cewa ai abin da ake nufi na cewa gudu shine mutum ya gudu daga dukkan abin da Allah maɗaukin sarki yake ƙi a bayyanansa da ɓoyensa zuwa ga dukkan abin da Allah maɗaukin sarki yake so na bayyana da na ɓoye. Sa'an nan mutum ya gudu daga rafkana da bin shaiɗan zuwa ga ambaton Allah maɗaukin sarki. Sa'an nan mutum ya gudu daga jahilci zuwa ilimi, ya gudu daga kafirci zuwa imani, ya gudu daga sabo zuwa da'a ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan duk wanda waɗannan al'amuran suka cika a gare shi, in ji Imamu Sa'adi, to alal haƙiƙa ya cika addininsa, kuma zai zama cewa duk wani abun tsoronsa zai gushe da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan zai samu abin da duk yake buƙata wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala albarkacin gudunsa da tsiransa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala domin neman mafaka. Sa'an nan ya ce Allah maɗaukin sarki ya ambaci komawa zuwa gare shi matsayin gudu da neman mafaka, saboda komawa da kama kafan kowane ne daga cikin talikai to yana cike da tsoro, saboda shi kansa bai iya amintar da kansa balle ya amintar da wani. Sa'an nan yana cike da zulumi, saboda shi ma kansa ba zai iya kare kansa balle ya kare wani. Amma komawa zuwa ga Allah maɗaukin sarki yana cike da nau'ukan abubuwan da bawa ke so, yana cike da zaman lafiya da kariya da tsaro da farin ciki da cin nasara a nan duniya da kuma lahira. Ya ko musulmi, yana daga cikin hanyoyin tunkuɗe fitintunu daga musulmi idan sun auku, lizimtar tuba da istighfari da yawaita ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Allah madaukin sarki ya ambata dangane da wasu al'umma wanda Allah ya azabtar da su, ya ce me ya hana a lokacin da azabar mu ta sauka zuwa gare su su kankan da kai zuwa ga Allah, su koma ga Allah, su tuba, su yi roƙi gafara? To ba su yi ba, saboda haka nan azabar ta doge ta halakar da su, saboda me? Zukatansu sun bushe, sa'an nan shaiɗan ya ƙawata musu abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan aya ta 43 ce cikin suratul An'am. Aliyu khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya daɗe shi, yake cewa babu wani bala'i da ke sauka akan al'umma sai a sanadiyyar zunubi da suka aikata. Sa'an nan Allah madaukin sarki baya ɗauke bala'i daga al'umma sai ta hanyar tuba. Saboda haka nan mu binciki kawunan mu, kowa ya ji cewa da shi ake magana. Kar kanka ya ɗauka ka dubi wani mai aikata sabo iri kaza, ni in dubi kaina irin sabon da nake, ka dubi kanka irin sabon da kake yi, ka tuba zuwa ga Allah. Saboda mai bala'i bai taba sauka ma al'umma ba sai sanadiyar zunubi, kuma Allah baya ɗauke bala'i sai sanadiyar tuba. Allah ba mu ikon tuba da barin zunubi. Yana daga cikin abubuwan da ke tunkuɗe bala'i daga musulmi riko da littafin Allah da sunnar manzonsa sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan da haɗa kai da fahimtar juna da aiki tare Da nisantar rarrabuwan kai, domin wannan yana tunkuɗe ma bawa da yawa da yawa daga cikin fitintunu da suke faruwa, ko kuma wanda suke samun shi a matsayinsu na shi kadai, da kuma wanda suke samun al'umma. Domin haɗa kai da haɗa ƙarfi wuri guda yana baiwa al'umma ƙarfi su fuskanci duk abin da ke fuskantar su. Shi ke sanya addini ya buwaya kuma ya bunƙasa, shi ke sa kafirci ya tozarta kuma ya ƙasƙanta. Sa'an nan duk wani aiki na ta'addanci shi ma ya zama cewa an daƙile shi da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah maɗaukin sarki ya ce ku yi riƙo da igiyar Allah ga baki ɗayan ku ya ku mu'minai, kada ku rarraba. Saboda haka ake kira zuwa ga haɗin kai. A bisa karantarwar wannan aya, muna kira ga musulmi na wannan ƙasa ga baki ɗaya, kowa ya cire wani bambanci na maganin siyasa ko kuma wani ɓangare da yake na ƙasa, a haɗu a fuskanci wannan musiba fuskanta bai ɗaya ta hanyar dabarun da ake da shi, da wani gogewa da muke da shi, da hanyar dukiyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bamu, da kuma hanyar bayar da bayanai na sirri ga jami'an tsaro domin ya zama cewa sun yi aikinsu. Duk wanda yake da wani bayani wanda yake jami'an tsaro za su iya yin aiki da shi domin tumbuke wani aiki daga cikin kowane irin aiki na laifi da ta'addanci da ake a ƙasar nan, to ya zama wajibi a kansa ya ba da wannan bayanin domin ya zama cewa an sama ma al'umma manzo sallallahu alaihi wasallam sauƙi cikin irin wannan musiba da muke ciki. Allah ya yi mana. Yana daga cikin al'amura waɗanda ake tunkuɗe fitina idan ta auku daga musulmi shine kwaɗayin ƙara zabura cikin ibada a lokacin da ake cikin fitina. Domin musulmi ya zama a lokacin da yake cikin tsanani yana da alaƙa ta ƙus da ƙus mai ƙarfi tsakanin shi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka akwai buƙatar mu yawaita tsare ayyukanmu na farilla. Sa'an nan dararenmu ya zama cewa ba darare ne na bacci ba, ranakunmu ya zama ba ranaku ba ne na cin abinci da shan abinci ba, na hira da tattauna abubuwan da ba masu amfani ba, da zage-zage da sauransu. Ya zama cewa muna da alaƙa ta kurkusa da Allah maɗaukin sarki ta hanyar ƙarin ayyuka na ibada. Saboda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi da Muslim ya rawaito cewa yin ibada a lokacin fitina kamar yin hijira ne zuwa gare ni, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Yin ibada, yawaita ibada a lokacin fitina kamar yin hijira ne zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kuwa duk wanda ya hijira zuwa ga Allah, ya nemi mafaka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, baka da wani abun da zai iya cutar da shi, in ma daga ɗan adam ko kuma waninsa a duniya. Saboda haka ‘yan uwa, mu zabura mu ƙara ayyuka na ibada da kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin irin waɗannan miyagun lokuta na jarabawa da muka samu kanmu. Allah ya mana magani. Muhammad Fuad Abdulbaki yake cewa abinda ake nufi da kalmar haraj a cikin wannan hadisi shine ana nufin fitina irin wannan wadda muke ciki na satar mutane da kashe su da karɓan fansa da firgici da tsoro. Kana hanya, kana gida ma kana jin tsoro, kana kasuwa kana jin tsoro, balle a ce ka kama hanya zaka tafi wani wuri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yayi mana yanayi irin abubuwa lokacin da abubuwa suka cukurkuɗe, domin ya ce me ya sanya ya zama cewa ibada tana da falala, tana da matsayi a irin waɗannan lokutan? Ya ce saboda mutane suna rafkana, maimakon a koma ga Allah ɗin shikenan sai a koma ana ta kame-kame, sai ya zama cewa an rafkana. Babu wanda ke fuskantar ibada a irin wannan lokaci da yawan roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da komawa ka cokan ga Allah Tabaraka wa ta'ala sai mutane ‘yan ƙalilan. Saboda haka don Allah mu isar da wannan saƙo ga al'umma ‘yan uwa ko a ina da ina, mu tabbatar da cewa mun ƙara kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mun samu alaƙa kyakkyawa da shi tabaraka wa ta'ala, musamman a cikin irin waɗannan lokuta, domin Allah maɗaukin sarki ya yi mana. Ya ku musulmi, yana daga cikin abin da ake neman agaji da shi kuma kamun kafa da shi domin wato yayiwar fitina a irin waɗannan lokuta, lizimtar malamai da zama tare da su da fa'idantuwa da iliminsu Da shawara da su akan dukkan abin da ya rikice, sa'an nan da tambayansu dangane da bayanai wanda suka shafi duniya da suka shafi kuma addini. Saboda su ne suka san Allah, su suka san addinin Allah maɗaukin sarki, su ne fitilu da ke haska ma al'umma, su ne kuma abin koyin al'umma. Sa'an nan a lokacin da musiba ta auku ko wani abin ɓaci rai ya samu mutane, to wurinsu ake komawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana. Sa'an nan da ƙarshe muna nasiha ga musulmai ga baki ɗaya dangane da annobar corona, cewa mu amince, mu samu tabbas, mu samu yaƙini, mu kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala, sa'an nan kuma mu riko da hanyoyi na kariya waɗanda hukumomin lafiya suke bayani, domin ta haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai kare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa. Sa'an nan tambihi na ƙarshe, wannan haɗa SIM card da lambar zama ɗan ƙasa da ake yi, akwai bayanan da ke gudana cewa ana zuwa wajen ƙauyawa ko kuma waɗanda yake ba su da ilimin abun, a ba su kuɗi 500 ko ɗan wani abu a karɓi lamban su. Saboda haka nan sai mutum ya je ya haɗa SIM card ɗin shi da shi. Don haka duk wani ashe da ya tafka, wannan mai wannan layi shi za a je a kama. Don haka mai tambihi musamman ga 'yan uwanmu da ke karkara cewa kar mutum ya yarda wani ya bashi wani kuɗi ko kuma ya ari lamban shi ya haɗa da SIM card ɗinsa domin ya zama cewa ya yi rajista a layinsa na MTN ko na Glo ko na wane ne. Wannan aisar da wannan zance zuwa ga 'yan uwa a duk inda suke. Allah maɗaukin sarki ya yayi mana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu.